Jama'a, lokacin da ake tsaka da yin bikin Majalisar Ɗinkin Duniya cika shekara 80 da kafuwa, tuni shugaba mai kula da makamashin nukiliyar Majalisar Ɗinkin Duniya ya fitar da wani sabon bincike. Yayin da ya bayyana cewa ya fitar da sakamakon cewa fa lalle tabbas ƙasar Amerika bata samu nasara akan wannan harin da ta kai ba. Kuma ƙasar Iran tuni ta gama ɗauke kayayyakin su a wannan gurin da ƙasar Amerika ta kai wannan harin tun kamin su kai wannan hari. Kuma ya bayyana cewa a halin yanzu sun gano inda ƙasar Iran ta ɓoye makamashin nukiliya ɗinta. Kamar da kusan cewa ƙasar Amerika ta kai hari a cikin garin Isfahan. Kuma ɗaya daga cikin guraren da ƙasar Iran take aje makamashin uranium ɗinta wajen mallakar makamin nukiliya. Inda ya bayyana wa Majalisar Ɗinkin Duniya cewa ƙasar Iran ta ɓoye makamashin uranium ɗinta a cikin wani gidan tsohon tarihi. Kuma ya ce a hali yanzu wannan makamashin uranium na ƙasar Iran ya kasance na cikin wannan gidan tsohon tarihi. Donald Trump ya bayyana cewa za su kawo ƙarshen hare-haren da suke kaiwa a Gaza. Inda ya bayyana cewa nan da sati 2 za su daina kai hare-hare a cikin zirin Gaza. Amma babbar tambayar da dama daga cikin mutane ke ci gaba da a halin yanzu: Yanzu a bar 'yan ƙungiyar Hamas a cikin Gaza, duk da cewa Benjamin Netanyahu, Prime Minister ƙasar Israel, ya ikirarin cewa ba za su taɓa dakatar da wannan yaƙin ba har sai sun gama share Hamas daga doron ƙasa. Amma shin me ra'ayi game da kawo ƙarshen waɗannan hare-haren da suke kaiwa a zirin Gaza da Donald Trump ya ikirarin cewa za su kawo ƙarshen waɗannan hare-haren? Mu haɗa a comment section. Allah kai mana jagora.